Tunda magana Trump ka ɗauko, baba, mu kalli wancan batu nasa wanda fadar gwamnatin Amurka ta ce tana duba wani rubutaccen sako daga Iran, wanda Pakistan ce ta gabatar da saƙon a matsayin ta ta tsakiya wacce take ƙoƙarin samar da wani yanayi na zaman lafiya tsakanin waɗannan ƙasashe da kuma yankin Gabas ta Tsakiya. Amurkan ta ce Iran tana buƙatar a kawo ƙarshen wannan yaƙi, inda shi Trump ya bayyana cewa zai yi nazari ko kuma yana yin nazari akan wannan rubutaccen sako. Ka san a jiya cikin shirin mun yi maganar cewar bayan wannan dakatar da ko ɗage tattaunawa tsakanin ƙasashen da ya ce idan har Iran ɗin tana son kawo ƙarshen wannan yaƙi, su je, ai sun san inda yake, su je su same shi. Su shugabannin su je su samu Trump ɗin, ko kuma su kira ma shi zai turo a zo a same
To ai kaga irin barkar da muke faɗa game da Trump ɗin nan. Wato ya zama abin da ake kira international nuisance, wato wani alƙaƙai ne ma wanda ya shafi duniya. Ita wannan wasiƙar da aka rubuta, su Islamabad sun yi confirming din cewa an yi.
A shi dai ya faɗa.
A to shine ai kaga a nan gurin idan ana so duniya ce da two sides of the coin, idan kana duba akwai ɗamara, akwai kan sarki a jikin kwabo mai ƙofa da ka sani. In ma baka sani ba, ni na san shi. Akwai ɗamara, akwai kan sarki, wato two sides of the coin, sai ka ji kowane ɓangare domin ka tabbatar da objectivity da gaskiya.
Dangane da wannan rubutaccen sako, a maganar da ake, an ce ƙasar Iran ita ta yi tayin buɗe mashigar Hormuz, wannan ziri na Hormuz, domin kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya.
In har me? In an yi mai, ai akwai caveat a ina jin an yi.
Sai dai bayan daina yaƙin gaba ɗaya, za a jinkirtar da wannan yarjejeniya da ake ƙoƙarin ƙaƙaba mata akan ayyukanta na samar da makaman ƙare dangi.
Eh, to kaga idan ka duba content ɗin, kamar yadda na faɗa, Fadil, kuma ba zan daina faɗa ba. Duk wani abu ai shi Trump ya kamata mutane su gane shi a duniya. Wato fa duk wannan rarage fa ne, duk wannan kale-kale.
Ka san abin da ministan harkokin ƙasashen wajen Amurka Marco Rubio ya faɗa a wata tattaunawa cewa ya fahimci cewa duk shugabannin Iran na yanzu masu tsatsauran ra'ayi ne.
A to ai sun yi confirming din prognosis din baba bashi da kullum nake faɗa a rediyo, nake cewa in suna tunanin ba an ga bayan Ayatollah Ali Khamenei ba, baba Mujtaba Khamenei, yanzu ba dan ba ne yake da iko a gurin. To duk waɗannan members ɗin Revolutionary Guards ɗin waɗanda suke juyin juya hali, halayen su iri ɗaya, kai suna ma da wani abu da yake bada mamaki. Yanzu idan da za a ce ba Mujtaba Khamenei, wanda zai gaji Mujtaba Khamenei, successor ɗin shi, sai ya fi Khamenei dan Mujtaba Khamenei da tsauran ra'ayi. Saboda haka in kana tunanin wai ka kau da wannan, to sai ka koma ce gara wanda ka kawar ɗin da wanda zai gaji wanda ka kawar ɗin. Saboda haka ita wannan wasiƙa wasiƙa ce wadda ma iya kiranta phantom communication aka, wato wani tsari ne na ma'amala wanda aka yi shi a doron ƙarya. In gaskiya ne, Islamabad da masu shiga tsakani a Pakistan su wa duniya confirming cewa Iran nan ta yi haka. Kuma duk wanda ya san ɗabi'a ta Donald Trump, to aini kullum nakan jingina da wata hujja an gane Trump makareci ne. Lokacin da aka yi yaƙi na kwana 12, America ba ta claiming cewa ba jiragen nan waɗanda suke bunker buster planes nan na yaƙi ba su tabbatar wa da duniya cewa ramin ajiyar makaman ƙare dangi, sinadaran makaman ƙare dangi da ake kerawa, ba a yi musu fata-fata, babu ko sauransu, babu traces na irin burbuɗin irin wannan makaman. Trump ya fito ya gaya duniya, ya ce mun yi achieving ɗin goal ɗin, mun cimma burinmu, mun lalata dukkan wasu sinadarai na enriched uranium wanda za a samar da makaman kare dangi. Yau an waye gari mun yi wa Iran abin da ake kira fafalolo, ba ta da nauyi. Haka Trump ya faɗa. To the same Donald Trump ɗin kuma yanzu yake cewa ba za a tsagaita ba, ba za a gano bakin zare ba, ba za a yi ceasefire ba, a tsagaita wuta ba, za a daina yaƙi ba har sai Iran ta ɗauko waɗannan sinadaran gabaki ɗaya ta miƙa wa Amurka da zumma cewa ta yi ban kwana da wannan kere-kere. To ina za ka ɗauko tunanin Trump na farko da claim ɗinsa da abin da yake faɗa yanzu? In har gaske ne kun lalata waɗannan makamai na Iran tun farkon yaƙin kwana 12, to me kuma ya kawo yanzu kuke kira sai Iran ta miƙa su hannu da hannu domin a daina wannan yaƙi? Kaga nan suna alaƙar diplomasiya ne da makaryaci. Abin da Keir Starmer yake faɗa, ya ce Trump ya tsokano yaƙin da ba zai iya ba, ko jiya na ji shi. Ya ce kuma mun sani duniya tana cikin wani yanayi Wanda ta samu kanta, wanda kuma ba ita ta kirkiran wa kanta, wani mutum ɗaya ne saboda ego ɗinsu, saboda ra'ayinsa na son zuciya da gina kanshi, ya yadda ya jefa ƙasashen duniya cikin rigima. Ya ce shi yasa muka yi nazari muka gane wannan yaƙin ba na Birtaniya ba ne ba, yaƙi ne na Amerika. Ba za a kunno wuta ba a ɗauke mu da ranmu a jefa mu ba. Wanda ya kunna wutan shi ya ji zafin ta, shi zai ƙone a ciki. Abin da Keir Starmer ya faɗa kenan jiya. Saboda haka in ka tsaya ka duba, Fadil, za ka ga duk wannan abubuwan kullum ina nanatawa a wannan shi kewaye-kewaye da Trump yake, duk fa magana guda ɗaya ce: kada ya janye ya faɗi ba nauyi. Duk wannan
Ka ai Venezuela ta biyu.
Eh, kar ai Venezuela ta biyu. Saboda haka in ba ma Venezuela ba, ya ma Venezuela, kar ai second Vietnam. Lokacin da sojojin Amurka suka janye akan umarnin da shugaba Richard Nixon ya ba da a shekarun 1970, duk duniya ba a taɓa samun lokacin da aka farkewa Amurka laya a matsayinta na super power ba. Aka yi demystifying ɗinta, aka fito da abun ɓoye, ya kasance cewa a shaida musu takarda ce, saboda Vietnam ta gagara Amerika. Kullum suna da wannan raɗaɗi da tabo da wannan abun kunyar da Vietnam ta jawo wa Amurka. Aka samu wannan diplomatic embarrassment ɗin, wannan jin kunya ta fuskar diplomasiya, ake gudun kwatata da sunan yaƙi da Iran da ake ciki a yanzu. Amma in ba don gudun hakan ba, sai dai kawai abin takaici shine shugabannin Amurka da yawansu ba sa koyon darasi daga tarihi. Da ana koyon darasi daga tarihi, da ba su bari an ƙirƙiri yaƙin da zai kasance ya zama abin kunya a gare su ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da Donald Trump ɗin yake ganin tabarma kunya ce zai naɗe ta da hauka, ya ma rasa wani irin haukan zai naɗe ta da ita. Ya zamo cewa ya ce wannan, ya ce wannan, har ma mutane sun gane concoction ne, ƙirƙirar ƙarya, saboda suna da bakin magana, suna da media outlets na duniya, su ake ji daga gurin su ce ga yadda abin yake. Amma conventional wisdom na hankalin mai tunani ya san maganar da Trump ɗin yake claiming ta cewa wai shugabannin Iran, a to da za su yi irin wannan, me yasa suka ce ba sa so a sa ta? Ai tun farkon yaƙin Iran ai ta yi adawa da zaman ceasefire na tsagaita wuta. Kuma in dai maganar batun kera makamin kare dangi ne wanda ake gani sai Iran ta daina sannan za a zauna lafiya, sai dai yadda Allah ya. Amma ni na sani in dai waɗannan rukunin jagororin juyin halin su suke calling shots, suke faɗa a Iran, to ba na jin akwai ranar da za su nuna duniya sun ba da kai bori hau. Har yanzu ina kan bakana, ina shakka yin haka.
To ƙwarai da gaske baba, ko da yaushe kaka maimaita kana kan bakanka. Za mu jira lokaci mu ga ko baba wata ran zai sauka daga kan bakan nan ko yaya.
Lalle bakan nan.
Yanzu Baba, lokaci ya tinkaro mu. Sai dai kafin mai sallama, akwai abu da ya faru jiya a nan Kano, ƙaramar hukumar Tarauni wannan unguwa ta Farm Center ma da muke ciki. Akwai wasu da ake zargin sun zo taro ne na siyasa. Nan bayan mu, ba lallai sai na kama sunan ɗan siyasar ba, wanda daga ƙarshe dai sun yi ta'adi, sun yi ƙwacen wayoyi, har sun illata wani ma. Don ni da kaina na je na ga wani wanda ake cewa victim kenan a turanci, wanda abin shafa.
wanda abin ya shafe shi.
An sassare shi aka an ji masa raunuka a hannu da kafa. Abin da babu kyan gani ba. An ce daga taron siyasa suka zo da makamai, kuma suka biyo ta nan hanyar guda Abdullahi, kan titin can na wajen Country Mall da Bristol, nan suka biyo har zuwa nan bakin kasuwa, suka faffasa wasu show glass na bakin tituna, suka ɗebi wayoyin mutane, banda wanda suka karɓa na hannun mutane, banda wanda aka ji jiwo ciwo, suka tafi. Babu, wannan wani irin yanayi muke ciki? Lokacin zaɓen fa bai zo ba. Me hakan yake nunawa? Wace irin gobe ko wani irin fata muke da shi ga matasan wanda su dai aka kira gurin wannan taro, kuma daga taron ya za a samu abin alkhairi sai gashi ya koma abin siya? Tunda duk wanda zai zo, ai ba wanda zai zo jagoranci ya ce yana neman ya za ya shiga ko ta halin kaka, ko kuma ya zo da wani abu wanda al'umma ko kuma hukumomi ba za su karɓa ba.
To ni na farko abin da zan nuna wa shugabanni masu riƙe da madafin iko, suna da jan aiki a gabansu, saboda in wannan matsaloli sun faru mukan ji maganganun mutanen gari su ce da ba su samu ɗaurin gindi daga wanda suke tafiya da harkokin siyasa a Najeriya ba, da babu yaran da zai in ka san kayi, in ka faɗa hannun hukuma, ba yadda za a yi ka fita.
Bari mu karɓi talla mu dawo, baba.